Manyan 'yan takara da ke neman maye gurbin gwamna Nasir El-Rufai na jihar Kaduna. Zaɓen gwamna a jihar Kaduna da za a yi a ranar 18 ga watan Maris ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan da mutane ke dakon ganin yadda zai kaya, la'akari da abubuwan da suka faru a ɓangaren siyasa cikin shekarun baya-bayan nan. Kaduna jiha ce da ke da muhimmanci a arewacin Najeriya kuma ta taɓa zama babban birnin yankin jamhuriya ta farko, abin da kuma ya sa hankalin mutane ke karkata ga al'ummar yankin. A ranar 29 ga watan Mayu ne gwamna Nasir El-Rufai zai cika shekara 8 da jagorantar jihar Kaduna, inda kuma zai miƙa mulki ga mutumin da aka zaɓa a jihar wanda zai maye gurbinsa. A karon farko a zaɓen shekarar 2019, gwamna Nasir El-Rufai ya zaɓi musulma ta mara masa baya, abin da kuma jam'iyyar APC mai mulki ta yi riko da shi a lokacin da jam'iyyar ta tsayar da ɗan takara musulmi da kuma mataimakinsa musulmi. 'Yan takara 14 ne da ke neman maye gurbin Malam Nasir El-Rufai a zaɓen da ke tafe. Jaridar BBC ta tattaro sunayen manyan 'yan takarar da kuma tarihinsu. Na farko akwai Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC. Sanata Uba Sani ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan takara a zaɓen da za a gudanar a ranar Asabar. Yana takarar ne tare da mataimakiyar gwamnan jihar ta yanzu Hadiza Balarabe. Ya yi fice ne bayan da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya naɗa shi a matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin jama'a bayan da ci zaɓe a 1999. An haifi Sanata Uba Sani a ranar 31 ga watan Disamba 1970. Ya yi karatun injiniya amma a cikin siyasa ya tashi kasancewa danginsa sun yi suna a wannan ɓangaren. Ɗan takarar, wanda shine sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa, ya taɓa shan kaye bayan da ya rashin nasara a zaɓen da aka yi a shekarar 2011 a jam'iyyar PDP inda yake neman sanata. Yana kuma cikin 'yan takarar da BBC ta yi hira da su a muhawarar da 'yan takarar gwamna a jihar Kaduna, inda ya sha alwashin ɗora kan ayyukan da Malam Nasir El-Rufai ya yi. Akwai Jonathan Asek ɗan jam'iyyar Labour Party. Jonathan Asek ɗan jam'iyyar Labour Party ne a zaɓen gwamna da za a yi a ranar Asabar. Jonathan ya fito ne daga yankin kudancin Kaduna kuma tsohon ɗan majalisa ne, ya kuma taɓa zama shugaban ƙungiyar 'yan kudancin Kaduna. Mutum na uku shine Suleiman Usman Hukunyi ɗan jam'iyyar NNPP. Sanata Usman Hukunyi ɗan takarar gwamna ne a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. An haife shi a shekarar 1959. Ya daɗe yana damawa da shi a fagen siyasar jihar Kaduna. Ya soma yin suna ne da zamanin mulkin tsohon gwamna Ahmed Makarfi, inda ya riƙe muƙamin kwamishinan kuɗi. A shekarar 2015 ne ya ci zaɓen zama sanata mai wakiltar Kaduna ta Arewa ƙarƙashin jam'iyyar APC. Amma shi da Sanata Uba Sani sun fice daga jam'iyyar zuwa wasu jam'iyyu bayan da 'yar tsama ta shiga tsakaninsu da gwamna Nasir El-Rufai. Hukunyi gogaggen ma'aikacin gwamnati ne kuma ya bayyana cewa zai yi amfani da ƙwarewarsa domin inganta rayuwar al'ummar jihar Kaduna idan ya ci zaɓe. Mutum na huɗu shine Isa Ashiru na jam'iyyar PDP. Isa Muhammad Ashiru shine wanda yake wa jam'iyyar PDP takara mai hamayya a jihar. Yana riƙe da sarautar sarkin bai a masarautar Zazzau. Isa Ashiru tsohon ɗan majalisar wakilai ne wanda yake neman kujerar gwamna a karo na biyu bayan da ya sha kaye a hannun gwamna Nasir El-Rufai a zaɓen 2019. Kudan lakabi ne dai wanda mutane ke kiran shi da shi, kasancewa ya fito ne daga ƙaramar hukumar kuma ya daɗe a fagen siyasa. Ya shafe shekara 8 yana ɗan majalisa a majalisar dokokin jihar Kaduna kafin ya samu nasarar zama ɗan majalisar tarayya tsawon shekara 8. Shi ma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan takarar da suka halarci muhawarar da BBC ta shirya, inda ya magana kan tsare-tsarensa idan ya lashe zaɓe, ciki har da batun inganta lafiya da kuma ilimi a jihar ta Kaduna. An haife shi a ranar 23 ga watan Oktoba na 1962. Mutum na biyar shine Hayatuddin Lawan Makarfi ɗan jam'iyyar PRP. Hayatuddin matashin ɗan siyasa ne mai shekara 37 da haihuwa, yana ɗaya daga cikin 'yan takara mafi ƙarancin shekaru a zaɓen 2023. Ya samu digiri na farko a fannin safiyo a jami'a Tafawa Balewa da ke Bauchi. Ya yi ayyuka daban-daban a kamfanoni masu zaman kansu. Sai dai wani aiki da ya fito da shi shi na hukumar ayyukan gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin gwamnatin Malam Nasir El-Rufai. Ragowar 'yan takarar da ke takara a sauran jam'iyyun a jihar. Baya ga waɗannan 'yan takara, sauran za su fafata ne a zaɓen da za a yi a ranar Asabar. Sun haɗa da AMB Saminu Yahaya a jam'iyyar YPP, sai kuma Adamu Abubakar Idris na jam'iyyar SDP, akwai Salihu Abubakar Gambo na jam'iyyar NRM, sai kuma Andrew Abuduya na jam'iyyar APGA, akwai Yahaya Alhassan na jam'iyyar APM, sai kuma Caleb Zagi na jam'iyyar ADC, akwai Yahaya Musa Kala na jam'iyyar APP, sai kuma Yusuf Jibril na jam'iyyar ADP, akwai Timothy Shaman Adamu na jam'iyyar AA.